Su masu shaye-shaye ko a maza abin da muka sani kenan, suna da wani haɗin kai da wani zumunci da suke da shi a tsakaninsu.
Na musamman.
Sosai ma, wanda kai da kake gefe ba za ka taɓa sani ba. Don haka yarinya tana cikin gidansu ba sai ta fita ba, ko mace tana cikin gidan aurenta ba sai ta fita ba. Za ta iya samun abin da za ta sha wanda take buƙata komai tsadarsa ba tare da ta ba da ko naira ɗaya tata ba.
Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na daga cikin abubuwan da ke zama babban tarnaƙi ga tsarin zamantakewa, lafiya har ma da ci gaban al'umma a wannan zamani. Sai dai wani abin takaici, kamar yadda masana suka nuna, shi ne yadda wannan matsala take fantsamuwa a cikin al'umma, ba kuma iya kan maza da aka fi danganta wannan matsala da su a baya ba, har zuwa kan mata, matan ma har zuwa waɗanda suke cikin gidajensu na aure. Kan wannan batu muna tare da Hajiya Mariya Inuwa Durumin Iya, marubuciya musamman kan abin da ya shafi zamantakewa da tsarin tarbiyya, wadda za mu tattauna da ita mu kuma kalli hanyoyin da za a bi domin a iya magance wannan matsala. Hajiya, muna miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. To kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, za mu so ki ɗan yi mana shimfiɗa a kan irin abubuwan da kike cin karo da su, musamman waɗanda suka danganci wannan matsala ta shaye-shaye tsakanin mata, 'yan mata da matan aure a tsarin aiki da kuma sauran al'amuran da kike gabatarwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wato duk sanda aka yi magana akan mata sai na ga kamar muna magana ne akan al'umma gaba ɗaya. Tunda ita mace uwar al'umma ce, duk wanda muka gani wanda ya ɗaukaka ko ya kai wani matsayi na yabo ko akasin haka, to ana ganin wannan abin ya samo asali ne daga mace. Don haka ni dama abin da na fi mai da hankali a kai shi ne duka abin da ya shafi mata, ni mace ce, ina kalla daga rayuwata da waɗanda suke makusantana, sannan kuma ga yanda muke ganin rayuwar ta 'ya'yanmu, ta ƙannenmu, wani lokacin ma har ka fara hasashen rayuwar waɗanda ba a haifa ba. Gaskiya matsalar shaye-shaye yanzu ta zama wani abu da za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda yanda abin ya zama wutar daji, kuma har yanzu abin a lulluɓe yake. Abin da ya sa na ce a lulluɓe yake saboda da yawa mutane sun fi mai da hankali akan shaye-shayen maza ba na matan ba. Kuma na mata kamar ya ma so ya fi yawa, tunda ita mace ba ita kaɗai za ta yi wa kanta illa ba. In ta sha ko in ta bugu ko in ta zama abin ya zama jikinta, ta zama addicted da wannan shaye-shayen, to akwai matsala ga maigidanta, 'ya'yanta, wataƙila iyayenta da kuma ƙawayenta.
Dukansu.
Dukansu, saboda ai duk wanda yake tare da ita abin zai iya shafarsa ta ɓangarori da dama. To amma kullum abin da ya kamata mu dinga kalla ba wai ainihin matsala kaɗai ba, ya aka yi matsalar ta faru tukunna asalinta. Yawancin in ka bibiyi rayuwar irin waɗannan matan za ka samu matsalolinsu suna farawa ne daga gida. Abin da ya sa na ce daga gida saboda kafin ka ce ka yi wa mace aure, wataƙila aurenta ya mutu, baƙin cikin rabuwa da miji ko baƙin cikin ka raba ta da 'ya'ya, za ka samu daga cikin gidansu matsalar ta fara. Daga yanayin yanda aka yi tarbiyyantar da ita, daga yanayin yanda ta taso ta ga iyayenta suna rayuwa, yanayin gurin zama wato environment ɗin da suka taso, sannan yaya kuma aka gina mata rayuwarta ta gaba. Da yawan iyaye za ka ga shirin da suke wa rayuwar yaransu shi ne kawai yarinya, musamman mace, yarinya idan ta taso za a sa ta a makaranta, in ta kai wasu shekaru za a yi mata aure. To in an mata aure an shirya mata rayuwar gidan miji, an mata kayan ɗaki, amma ya za ta yi ta zauna ɗin yawanci ba ma shirya shi a ƙasar Hausa. Sannan kullum ina faɗar rayuwar bayan aure, domin ita ma wata rayuwa ce mai zaman kanta. Ba mu da tabbas na cewa idan aka yi wa mace aure za ta je ta zauna a gidan miji har abada. Akwai yiwuwar mijin nan ya mutu ya bar ta, akwai yiwuwar auren ya mutu, wanda kowa ya sani wannan wani abu ne shi ma da ya zama wutar daji ɗin, shi mutuwar aure. So waɗannan abubuwa guda biyun ya kamata a ce a rayuwar mace ana shirya mata su. Na ukun shi ne rashin yin auren da wuri. Wane shiri, wane tanadi iyaye suke wa 'ya'yansu ko kuma al'umma ma gaba ɗaya suke yi wa mata na cewa idan mace ba ta yi aure da wuri ba, ko kuma in ta yi aure mijinta ya mutu, Ko kuma in ta yi aure sun rabu da mijin. Saboda duk waɗanda za ka samu suna cikin matsalar wannan shaye-shayen a cikin ukun nan ne. Ko dai wadda bata yi auren da wuri ba, ko kuma wadda miji ya rasu tana zawarci, ko wadda aure ya mutu. To ka ga idan akwai wata rayuwa da ake shiryawa mace bayan ta tsinci kanta a waɗannan abubuwa, ina ganin zai kawo mana sauƙi. Don haka kafin mu fara nemo hanyar warware matsalar shaye-shaye a cikin mata, ya kamata mu fara tanadin hanyoyin da ba za ma a je ga farawar ba gaba ɗaya.
To kina ganin wannan matsala ta shaye-shaye tsakanin mata ana ɗaukar ta da muhimmanci kamar yadda ake ɗaukar misali kamar yadda a farkon maganarki kin ce an fi kallon ɓangaren maza da cewa matsalarsu kamar ita ce mafi nauyi. Su matan ana musu wannan kallon na matsalarsu babba ce ita ma ta shaye-shayen, ko ko dai an fi raja'a kan mazan?
Ai zan iya ce maka yanzu da muke maganan nan ma har yanzu abin ana kallon sa baƙo ne wai ka ce mace tana shaye-shaye. Har yanzu ana kallon abin a matsayin kamar abin da ba zai yiwu ba. Duk da ko a cikin mu mata in kana tattauna matsalar wasu za su nuna maka cewa wai a'a, wai yanzu sai mace tai shaye-shaye? Har yanzu ba a ma yadda cewa matan suna yi ba. To ka ga rashin yardar shi ma wata matsala ce. Kafin ma a zo yanda za a kalli abin a ba shi muhimmancin da ya kamata, a ba shi kulawar da ta kamata, har a fara ɗaukan matakai na kariya da kuma matakai ga waɗanda suka riga suka faɗa ciki. Gaskiya ba a ma kallon matsalar shaye-shaye a mata a matsayin wani abu. Kuma abin da zai baka takaici shi ne su masu shaye-shaye ko a maza abin da muka sani kenan suna da wani haɗin kai da wani zumunci da suke da shi a tsakaninsu sosai ma, wanda kai da kake gefe ba za ka taɓa sani ba.
Na musamman.
Don haka yarinya tana cikin gidansu ba sai ta fita ba, ko mace tana cikin gidan aurenta ba sai ta fita ba, za ta iya samun abin da za ta sha wanda take buƙata komai tsadarsa ba tare da ta ba da ko naira ɗaya tata ba. Wannan yana cikin abin da ya fi komai hatsari. Saboda in taƙamar iyaye cewa a'a ‘yarmu ba ta fita, ba ta yawo, ba ta da ƙawaye, to tana zaune a cikin gida. Ƙawar da aka fi ganin kirkinta ko aka fi ganin kamalarta wataƙila ita take shigo mata da shi.
Kura da fatar akuya.
Eh, wataƙila kuma a gidan mijin almajirinta take aika, a'a ɗan maƙota take aika, a'a wani ne a cikin unguwar, wataƙila ma mai tura korar ruwa ne. Ya fahimci ta fahimci shi ma wannan ɗan kulob ne da shi ta haɗa yake kawo mata. So kar ka raina abin da aka ce maka wannan matsala ce, sannan kuma kar ka raina yanda za a yi shi mai aikata laifi ya samo abin da zai gamsar da shi ya aikata laifinsa.
To amma me kike ganin yake hanawa al'umma su riƙa kallon wannan matsala ɗin da shi girman nata?
To, in ce rashin wayewa? Kamar haka ɗin ne. Don gaskiya wani lokacin dole za ka kira wasu abun a matsayin rashin wayewa. Idan kai duba da yanda muke kallon al'amuranmu, komai mu kowace matsala sai ta zo ta zama gama gari a cikinmu. Ta riga ta shiga jikinmu sosai sannan ma yawwa ba ma farga da wuri.
Ba a farga ba.
Nakan faɗa ma iyaye mata cewa su dinga shiga cikin ƙwaƙwalwar yaransu, su dinga tunani irin na yara. Kar ka ɗauka kamar yanda ake faɗa yanzu cewa wai ai yaran nan sun fi mu wayo, yaran nan tunaninsu ba irin namu ba ne. Me yasa mu ba za mu yi tunani irin nasu ɗin ba? Hanyoyin da duk zamani ya zo da shi na wayewa ya kamata a ce kowane uwa da kowace uba sun san su. Duk wani abu da ake yi wanda yake kaman zamani ya zo da shi, to ya kamata a ce mutum ya zama updated akan wannan abun.
To amma su iyaye da suke can ba mamaki suna ta fafutukar nemo na abinci ko wani abu shi ma Eh?
Shi ma wannan fafutuka ce ai. Shi ma wannan fafutuka ce. Ai duk abin da aka ce maka ya shafi tarbiyya, to ka ɗauka shi ma neman abinci ne.
Wato muhimmancin kallon su kansu wannan tsarin da za a ɗauko yaran a ɗora su a kai.
Muhimmancin yawwa. Don haka ba wani abu da zai zo wai iyaye su dinga cewa wai ai su ba su san ma abu kaza yana faruwa ba. Idan har yana faruwar yanzu kamar da muke tattaunawa ɗin nan, na tabbata akwai waɗanda in sun ji shirin nan wataƙila za su fara jin a'a, wai dama mata suna shaye-shaye? To ya ake suke shaye-shaye? Ai ni ƙanwata bata isa ta yi wani shaye-shaye ba. Kullum fa muna ganin ta tana zuwa islamiyya tana kaza tana kaza. So wannan kamar confidence ɗin da mutum yake da shi na cewa shi ya yi abin da ya kamata.
Sai kuma ya hana shi ya kai kansa ko kuma ya kai tunaninsa inda matsalar take. Kar mutum ya ji cewa wai shi ya gamsu da abin da ya yi a gidansa ko kuma ya gamsu da irin tarbiyyar da ya ba wa 'ya'yansa. Lallai ne a ci gaba da bibiya, a ci gaba da bin diddigi, kuma a ci gaba da kallon yaya zamanin yake, yaya yaran suke mu'amalolinsu.
Kamar wane irin tsare-tsare kike ganin ya kamata misali iyaye su riƙa bi, duk da ka ba wa 'ya'yanka tarbiyya, masha Allah, suna zuwa makaranta, suna da hankali, suna sauransu. To wane irin tsare-tsare za a bi misali wajen shi wannan abin da kika faɗa na a ringa bibiya ɗin domin tabbatarwa?
Ni kullum ina cewa mace, bari in fara da mace, tunda yawancin tarbiyyar kusan kashi 70 yana hannun mu mata. Mace ta zama ƙawar 'ya'yanta, ba wai iya 'ya'yan kaɗai ba. Idan ‘yarki tana zuwa, ƙawayen 'ya'yanki suna zuwa gurin ‘yarki, to kar ya zama irin kamar yanda kuke yi da ke da mijinki, in maigida yana nan ku keɓe, a'a. Ki bar ‘yarki da ƙawayenta su keɓe suna wata hira ta daban, ki shiga cikinsu a yi hirar da ke, ke ma ki zama ƙawarsu. Lokaci zuwa lokaci ki dinga tattauna rayuwarku da kuka yi a baya, wannan zai sa su dinga ba ki labarin su kuma rayuwar da suke yi yanzu. Sannan duk abubuwan da kike jin labari suna faruwa da wasu, ko kuma kin ji labari ko da a social media ne, ki tattauna da su. Musamman kamar yanzu tunda muna magana ne akan shaye-shaye. Shaye-shayen nan yana lalata ƙwaƙwalwa, yana lalata tunani, yana illata lafiya da sauransu. Wani lokaci har za mu ga misali na irin waɗannan mutanen da shaye-shaye ya kai su ga nadama a rayuwa. To irin wannan tattaunawar za ka yi ta tare da yara, tare da nuna musu kai kuma tunaninka da irin fahimtarka akan abin. Saboda wannan shi zai sa ka san irin tunanin da suke yi ɗin, ka san kuma irin ƙawayen da suke mu'amala da su. Duk da akwai mutanen da suke masu shiru, yaran da suke masu shiru, masu ɓoye-ɓoye, irin masu ƙumbiya-ƙumbiya ɗin nan.
Ba su fiye magana ba ma.
Yawwa, to amma su ma an tabbatar da cewa ja a jiki yana sa ka fahimci me yaro yake ciki. Dole sai mun buɗe tunaninmu daga tunanin cewa wai ai mun kai su makaranta, mun ɗinka musu uniform, mun sai musu abinci, muna biya musu kuɗin makaranta, ina kula da tarbiyyarta, ina bibiyar wayarta, duka abin ya wuce wannan. Dan ni ina ganin bai kamata ma a ce wai ‘ya budurwa tana da waya kuma wai wayarta tana da password ba ko pin.
Me yasa?
Ba wani dalili ai. Idan tana tsoron ƙawaye ne, to in za ta fita cikin ƙawayen ta bar waya a gida. Ta fita ta yi hidimarta ta dawo ta tarar da wayarta tana nan a gida. Saboda iyayen su samu damar buɗe wayar duk lokacin da suke so. Ba wani dalili da zai sa a ce ‘yarki za ta amsa waya da saurayi ko da ƙawa baki ma sani ba. Kwanakin baya wata ƙawata ta min labarin cewa idan ta sai data a wayarta da yawa, sai ‘yarta ta ɗauki wayar tata, wayar uwar fa, sai ta yi ma ƙawarta saƙo cewa zan turo miki data, mamanmu ta sa data da yawa zan tura miki, amma kar ki yi godiya. Will you imagine? Ita yarinyar ba ta da waya. So idan ta tura wayar ƙawar, idan suka haɗu a makaranta sai a yi downloading film, sai a kalli fim. Bata sani ba sai kawai sai ta ga data ta ta ƙare da wuri. Ta ce a'a, ranar kawai sai ta ga wannan message ɗin. Sai take ta tambayar sauran yaran waye yake kwashe min data ne in na sa, masu waya kenan. Ita kwata-kwata bata damu da wannan da bata da waya ba ma. Saboda ai bata da waya.
Hankalinta baya kai.
Baya kanta. Ta matsa waɗancan suka ce su fa ba su ba ne, mu ba ma ɗaukan miki waya. Ga ta nan ita ce mai ɗaukan miki waya koyaushe, ita ce bata da waya. To bata da waya, me za ta yi da wayata? Wallahi kawai da bincike ya zo ta kan yarinyar sai aka ga ita ce take tura wa ƙawarta data ɗin, in aka haɗu a makaranta sai a yi downloading fim sai a kalla.
Abin da Hausawa ke cewa ana zaton wuta a maƙera.
Yawwa.
Sai a ganta a masaƙa.
To kaga irin wannan ai ta tafi da tunanin uwar. Ta ɗan yi wasa da ƙwaƙwalwarta saboda ai bata da waya shikenan, bata da damuwa a kanta. To irin wannan abubuwan kaga idan okay tunda haka ne, a'a, to me zai sa sai kin tura wa ƙawa? Wane fim kike so ki kalla? Ki downloading fim ɗin a wayata sai mu kalla tare. A cikin kallon fim ɗin ma za ka iya cusa ma yaro wani abun mai kyau ka kuma zare mishi mara kyau ɗin. Shi kanshi kallon fim ɗin da ake bari yara suna yi su kaɗai ko kuma su suke zaɓar abin da suke son kalla, shi ma yana daɗa buɗe wasu ƙofofin na ɓarna. Ko misali nakan ce idan an sami yarinya irin mai rawar kai, mai wanda ake cewa mai kule-kulen samari, mai son yawo, Ɗauke ta ka kai ta cikin mata masu yoyon fitsari. Ta ga waɗanda suka kai ta shekaru da waɗanda ba su kai ta ba da waɗanda suke sun tsufa, wanda suka shekara 20, 30 cikin wannan larurar. Ta ga mutane kala-kala, ka ɗauke ta ka kai ta cikin masu cuta mai karya garkuwar jiki, nan ma ta gano. Ka ɗauke ta ka kai ta cikin yara ƙanana da suka samu ciki irin waɗannan
Kin san akwai kamar cibiyoyin kamar gyaran halin ko masu waɗanda suka taɓa yin shaye-shaye su ma irin wannan.
Yau. Ehe, to wataƙila idan maimakon ka ce a'a ai kai baka ma san, da yawa iyayen ba su ma san idan matsala ba akan mutum ta faru ba, to ba su ma san ta ba, ba su san ya take ba.
A iya kai ta nan.
Idan ana musu irin waɗannan gani ya kori ji ɗin, sun gani tabbas haka ne, wataƙila su zauna su da wanda matsalar take kan shi su yi wata buɗaɗɗiyar tattaunawa. To wannan zai sa su ɗan dinga shiga taitayinsu. Amma babban abin da ya fi dai shi ne addu'a.
To wane irin tasiri kike ganin shi wannan matsala ko ita wannan matsala ta shaye-shaye take yi ga tarbiyyar yara da kuma misali tsarin zamantakewa?
Ai abin yana da yawa gaskiya. Domin ita tarbiyya dama aka ce duk abin da zai wataƙila Bahaushe yana cewa wanda bai da riga ba zai ce zai yi kyautar riga ba, ko kuma wanda ya ce zai baka riga kalli ta wuyansa.
Ta jikinsa.
Tun farko ya kamata mu koma koyarwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama tun a neman auren da ya faɗa mana cewa iyaye maza su nemi mace ta gari, su ma matan su nemi abokin zama na gari. Wannan ne mataki na farko. Mataki na biyu, akwai lokacin da ake haɗuwa ma domin a samar da shi wannan ɗan. Saboda idan aka ce abin ya fara ne tun daga farko, to fa akwai abin da ba yanda za ka yi da shi, kawai sai ya kasance, sai ya faru. Amma idan ya zama tun a farko ka yi iyakar iyawa wajen kiyayewar kar ka faɗa cikin matsalar, to sai ka ga ko da matsalar za ta faru, za ta ɗan zo da sauƙi. Yanzu misali inda ka ce matsalolin da shaye-shayen yake haifarwa a tarbiyyar iyali. Bahaushe ma ya ce alkamru uwar laifi ko? Duk mutumin da ya fita daga cikin hayyacinsa zai iya yin komai. Idan aka ce uwa ce take irin waɗannan ɗabi'u na shaye-shaye, ba ma buƙatar ma sai mun ce wai ɗanta zai koya daga gare ta. Zai iya zama dole ma ɗanta zai yi. To shi kenan, sai uwa ta yi, ɗa ya yi, kai kuma baba ka zama mijin 'yar maye, baban ɗan maye ko 'yar maye again.
Zai ɗauka. An samu matsala.
Babban matsala. Ta yaya irin wannan macen za ta ba da tarbiyya mai kyau? Ta yaya za ta iya cewa ɗa ya yi ko ya bari? Ta yaya za ta kula da cinsa da shansa tana cikin wannan halin? Kuma ya aka yi ma har ta faɗa cikin wannan yanayin? Dole abin yana da alaƙa da wataƙila zamantakewarta da maigidan ko yanda yake mu'amalantarta. Tunda da yawan mata za ka ji sun ce baƙin cikin namiji ne ya jawo suka fara irin wannan abun, ko kuma rashin kulawa daga namiji. To ko da haka ɗin ne, ta yaya mutum zai bari ya ba da dama har ya ba da space ɗin da abu zai shigo ya ɓata mishi cikin gida, ya ɓata rayuwar gidan shi gaba ɗaya, ya zama tarihin gidan ma ya zama wani abu daban. To matsalolin da shaye-shaye yake bayarwa a cikin zamantakewar aure gaskiya suna da yawan da ba za su lissafu ba. Tunda magana ake ta al'umma gaba ɗaya.
Akwai wasu alamu da ake gani misali, ɗan maida mu baya kaɗan. Akwai wasu alamu da in aka fara ganin su za a iya cewa gaskiya wannan akwai matsala ko akwai buƙatar a ƙara bincikawa sosai. Misali a tsarin ko su cikin yara ko daga ita uwar ko wani abu dai mai kama da haka.
Wai na wadda ta fara yi ko kuma wacce ake tunanin za ta fara yi.
Eh, yawwa, ko wadda take yi ma. Eh, yawwa, wani abu mai kama da haka.
Ka san shaye-shayen shi ma ya zama na zamani fa.
To fa.
Da yanzu yawanci mutum idan ko da ɗin ka san yawanci sigari aka sani kawai. Mutum za a gan shi yana ta busa sigarinsa. To yanzu masu shan taba sigari ma ba su da yawa. Abin ya yi sauƙi sosai gaskiya, an daina. Za ka ga ana ɗan ɓuya ma in za a sha.
Ita sigarin.
In dai ba an je gurin da duka ya zama gurin duk masu sha ɗin ba ne. Yawancin abubuwan da ake amfani da su na shaye-shaye yanzu ba irin abin da za ka kalla ne a jikin mutum kai tsaye ka gane cewa yana shan abu kaza ba. Tunda yawanci magunguna ne na asibiti, magunguna na wanda aka tanada Domin maganin wasu cututtukan ko rage raɗaɗin ciwo da sauransu, irin waɗannan magungunan ne su ake amfani da su. To yanzu dan mutum ya je siye misali da takardar likita za a ba shi. Yawanci waɗanda suke samu ɗin su asalin masu shaye-shayen za ka ga ba ta hanya mai kyau suke samu ba. Tunda irin waɗannan magungunan suna cikin magungunan da ake ce ma controlled drugs. Magungunan da ba a ba da su sai da rubutacciyar shaida ma daga likita cewa shi ya ce a bayar.
Ba barin su barkatai haka.
Kuma wani lokacin ko da shaidar likitan za ka ga su masu saida maganin, musamman waɗanda suke masu nutsuwa, za ka ga ƙwararru gaskiya, za ka ga suna kallon yanayin wanda ya zo siya.
Ƙwararru.
Ko su siyar masa ko kuma su yi ta masa tambayoyin da in ba su gamsu ba ma za ka ga ba za su siyar ɗin ba. Gaskiya babu wata alama in dai ba mutum ya kai ƙololuwa, tunda akwai magungunan da suke sa rama. Za ka ga mace ta rame, in da mai ƙiba ce ta rame ta yi ɗan yi duhu haka. To in an kai wannan matsayin ma ai duk illar da ake tunanin ake gudun ta farun ma ta riga ta faru. Amma yawanci gaskiya babu wata alama wanda kana gani za ka gane.
To, a ganinki iyaye da sauran al'umma suna ƙoƙari wajen sauke nauyin da ke kansu wajen daƙile ita wannan matsala ta shaye-shaye?
To, ba za a ce ba a yi ba, ana yi. Amma dai abubuwan da ake yi ɗin ba su kai yanda ake tunani ba gaskiya. Matsalolin sun yi yawan da motsin da ake yi don a daƙile sun bai kai ba.
Sun yi kaɗan.
Musamman in ka ce ɓangaren iyaye wanda su ne suke da kaso mafi tsoka wajen daƙile wannan matsalar. Kullum ina faɗa ba abin da mace take buƙata a rayuwarta irin ilimi. Idan ka ba ta ilimi, ka koya mata tsoron Allah wanda a cikin ilimin za ta san darajar kanta, za ta san me ma ita wace ce, me ta zo yi duniyar, me ya kamata ta yi. Wannan zai taimaka wa rayuwar mace sosai, ba za ta kai ga wancan shirmen ba. Sannan lallai ya kamata a ce iyaye suna haɗawa da sana'a, ba zallar ilimi kaɗai ba. Saboda waccan rayuwar da na faɗa maka a baya cewa ba a tanadin rayuwar mace na bayan mijinta ya rasu ko aurenta ya mutu. Wanda a nan ne aka fi samun matsalar faɗawa harkar shaye-shayen nan. Dole mace in an ba ta ilimi to a ba ta tarbiyya, a ba ta sana'a. Ya zama tana da abin yi wanda zai ɗebe mata kewa, zai samar mata hanyar da za ta dinga samun kuɗin shiga na hidimominta na rayuwa. Ba za ta dogara da wani ko wata wanda za su shigo da wani abu da zai lalata mata tarbiyya ba. Su kuma al'umma to sai dai mu ce gwamnati, tunda ko da al'umma suna yi, dole gwamnati ita take da ƙarfin doka da za ta ce misali yau ta yi dokar da duk wanda aka samu yana saida wani abu da yake sa maye ga hukuncinsa, ko kuma hukuncin nan za a yi shi nan take, a yi shi a bayyane mutane su gani.
To ya
To wannan ka ga ɓangaren gwamnati take da wannan ƙarfin ikon. Duk abin da mutane za su yi, idan iyaye ba su ba da haɗin kai ba, gwamnati ba ta ba da haɗin kai ba, gaskiya ba za a samu abin da ake so ba.
A lokuta da dama idan aka samu waɗanda ba mamaki hukuma ta kai samame aka kamo masu shaye-shaye wanda za ki ga har da mata a ciki. Yawanci za ki ji suna ba da dalilai masu kama da talauci ko kuma duk da dai wasu za ki ga kuma tsagwaron kwaɗayi ne. Amma shi wannan gaɓa ta talauci ɗin, me za ki iya cewa akan wannan?
Ai ni ban ma yarda talauci zai sa mutum ya yi shaye-shaye ba gaskiya.
Gaba ɗaya?
A ina. To mutumin da bai ci ya ƙoshi ba kuma sai ya je ya ɗura ma kanshi ita wannan kayan shaye-shayen su ne za su ba da arzikin? Ko kuma su za su mutumin da ya fita daga hayyacinsa, ya fita daga tunanin shi mai kyau, ta yaya kuma zai samar ma kanshi hanyar neman arziki? Ai ya daɗa yin nesa da ita.
Ba, ba mamaki wai in aka ɗan sha za a ɗan ji an ce kowa ya natsu ɗin nan a cikin ƙwaƙwalwa irin wannan abu, eh, kowa ya zauna haka.
Kowa ya zauna da suke cewa. To ai sai dai a yi ta zama. Sai dai a yi ta zama a ci gaba da shiririta. Amma yawancin irin wannan matan za ka ga ai abin da suke sha ɗin kai tsaye dama irin mai cutarwan ne. Tun ma shaye-shayen yana local shi kansa bai zama yanda yake yanzu ba. Ai ni waɗannan waɗanda ake kamawar in an je kame, ai zan iya ce maka su an je gurin da za a ce sai dai Allah ya shirya kawai.
Tunda kin ga fa talauci fa yana sa damuwa.
Amma sun riga sun ma kansu illa, sun wa rayuwarsu illa. Talauci yana sa damuwa, amma me ai yanzun nan muka yi maganar cewa ya kamata iyaye su dinga Ba wa 'ya'yansu mata ilimi da kuma sana'a. Idan an samar wa mace hanyar samun kuɗin shiga, tunda mu muna da hidimomi da yawa, na tabbata in Allah ya yarda wannan abin zai riƙe ta, ba za ta je ga wancan al'amarin ba. Ai yanzu mun fi maida ni ina ga mun fi maida hankalinmu ne a maganar akan waɗanda ba a ma san suna yi ba, waɗanda suke yi a ɓoye. Waɗancan ai har sun bar gida ma, har sun je wani guri.
Wato wuyansu ya isa yanka.
A sosai ma, ai sun ƙuna waɗannan, sun nuna kansu gaskiya. Ba sa jin kunya, kuma abin ya kai matsayin da a gurin kowa ma za su iya yi.
Abubuwan da kika ci karo da su, misali matan da suka fi tsunduma cikin wannan harka ta shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, 'yan tsakanin wane shekaru ne aka fi samun su?
Eh to, gaskiya ba za su wuce 30, 27 haka da takwas, 30 zuwa 35, ko kuma in ce abin da ya yi sama.
Sun fi yawa.
Sun fi yawa. Kuma yawanci za ka samu sun taɓa yin aure. Musamman dai waɗanda aure ya mutu ɗin nan, to a cikinsu ne abubuwan suka fi yawa. 'Yan mata ba su da yawa. 'Yan matan da suke yi kuma waɗanda suka yi yawan su ne irin waɗanda sun riga daman sun bar gida, ba su ma tsaya an musu auren ba gaba ɗaya. Amma masu waɗannan shekarun 27 da takwas abin da ya yi sama su ne suka fi yawa.
To a ɓangaren matan aure fa, akwai lokutan da za ki ga matar aure ce tana gidanta lafiya lau, ba ta fuskantar wani matsi, ba talauci, tana ci, tana sha, tana sawa, kuma sai ki ganta ta tsunduma cikin wannan harka.
To amma tana ci tana sha ba ta da matsalar komai ɗin, tana da abin yi? Ai shi ya sa kullum muke cewa idan ma namiji bai yarda matarsa ta dinga fita aiki ba, to ya zama tana da sana'ar yi.
Kina ganin zama haka misali ba ta da wani abu
Ai shi ƙullen kanshi in yayi yawa matsala ne. Matsala ne. Wani lokacin daɗin ne yake yin yawa, sai a ce Allah gani kashe ni kawai. Tunda idan tana da komai, ka ga gidanta kuma ba ta fita, ba ta da wata sana'a, to gidanta zai iya zama matattara ta ƙawaye. Ƙawayen nan kuma ba lallai ne a ce dukkansu nagartattu ba ne.
Mutanen kirki ba ne.
Kowacce za ta zo kuma kowacce za ta zo da irin ɗabi'arta da irin halinta. A irin haka ne ai ake farawa. Yawanci kuma shi ne ɗazu abin da nake magana a kai cewa waɗanda suke yi a ɓoye ya fi yawa akan waɗanda ma ake ganin su a fili. Su ne na waɗannan matan auren ko kuma waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba. Amma suna zaune a kawwame, ba sa fita, ba sa zuwa ko'ina. Dan akwai matan da akwai wata wacce muka taɓa cin karo da ita. Tana yin kwana 3, sati ma bata fita ba. Budurwa ce. Iyayenta sun tanadar mata komai na jin daɗin rayuwa. Amma duk sanda aka ga ta ɗauki mota ta fita irin bayan sallar magariba haka, bayan sallar isha, za ta je gurin wanda yake kawo mata abubuwan mayen ne kawai ta je ta karɓa ta dawo gida. Ba ta aikawa. So in ta dawo tana da su a ajiye a ɗakinta, har da na ƙawayen nata ma. So iyayen suna alfahari da cewa wance ba ta yawo, kullum tana gida tana ɗakinta. Ko dai ba bacci take yi ba, to shi kenan, in ba bacci take ba za ta fito. To shi kuma wannan baccin da take shi ne a lokacin da aka yi abin da aka yi ɗin. Ake zaune a ɗakin ake hutawa. Don haka duk ta tsara abubuwanta yanda ba lallai ne iyayen su fahimci me take yi ba.
Akwai wata daga ƙarshe, akwai wata ɗabi'a misali ko wasu jerin ɗabi'u wanda su duk waɗanda suke cikin wannan harka ta shaye-shayen miyagun ƙwayoyi wanda suke da ita commonly a ce duk kusan suna da wannan ɗabi'a?
Na ji daɗin wannan tambaya. Za ka gan su mutane a zahiri masu son mutane ne, amma kuma masu son keɓewa ne daga cikin mutane. Suna da faran-faran, amma suna son su zauna su kaɗai a wasu lokuta. Sannan mutane ne waɗanda ba su da sabo.
Kamar ya?
Duk da sakin jikinsu da mutane ɗin, amma idan kai ba wanda kuke wannan mu'amalar da su ba ne, to ba za su saki su yi wata mu'amala da kai ba, saboda ba su yarda da kowa ba. Suna tunanin kamar kana bibiyar su ne, kana son ka fahimci wani abu akan rayuwarsu. Sannan za ka ga akwai guraren da suke zuwa wanda kamar ya zama musu ɗabi'a ko kuma kamar dole ne ma sai sun je guri kaza, ko kuma akwai mutanen da dole sai sun yi mu'amala da su. Duka wannan ɗabi'a ce ta mata masu shaye-shaye. Sannan mutane ne waɗanda suke da zaɓi akan abubuwan da suke ci. Tunda ka san akwai wani abun da in an sha, to sai kuma an yi amfani da wani abu da yake kamar na abinci ne wanda zai rage masa kai, yawwa, makari, musamman in za a shiga cikin mutane.
Suna ce mai makari.
To kullum za ka same su da irin waɗannan abubuwan a tare da su. Shi ma wannan alama ce.
Sannan kuma mutane ne da suke da kyauta da yawan alheri, saboda suna ganin kamar kowa ya fahimci cewa suna da wata ɓoyayyen hali, don haka sai suke yin kuma wani halaye na kirki wanda za su rufe wancan abun.
Za su shiga ran
Ko da kana tunanin wani abu a kansu mara kyau, to sai su yi sauri su yi maka wani abu wanda za su kaɗar da tunaninka daga wancan.
To daga ƙarshe, wace shawara za ki ba wa al'umma da hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki waɗanda abin nan ya shafa, tunda in dai aka ce maganar mata kusan za a ce ya shafi kowa da kowa kamar yadda bayananki suka nuna tun da fari?
To, shawarar dai na farko ga iyaye ne gaskiya. Iyaye, dole ne duk wanda Allah ya ba wa ‘ya'ya to ya sani amana ce, amanan nan da ake faɗa kuma ba wai iya a duniya ba. Amana ce da Ubangiji zai bincike shi a kanta ranar gobe. Dole ne iyaye su zage dantse wajen ɗaukar ɗawainiyar ‘ya'yansu da kuma kulawa da shiga da fitarsu. Duk wani motsi na yaro, ko ‘ya'ya nawa mutum ya haifa, dole ya sa ido a kansu, ba hutu, ba bacci, ba jin cewa kai ka yi abin da ya kamata ɗin nan. Gwamnati kuma ta taimaka sosai wajen kafa dokoki da kuma yin hukunce-hukuncen da ya kamata gurin masu saida waɗannan kayan maye ɗin. Gare mu al'umma kuma gaba ɗaya, zan ce abu ne da ya shafe mu duka, domin baka sani ba, wataƙila ni da kai akwai ƙanwa ko ɗan uwa wanda yake cikin wannan abun, ko kuma nan gaba za a iya auro mace da take cikin irin wannan halayya a kawo ta cikin mu. Don haka kar mu ce a'a, ni in ɗana baya yi shikenan, ni babu ruwana. Kowa yana da irin gudunmawar da zai bayar wajen daƙile wannan abubuwan da suka dame mu na shaye-shaye. Abu mafi muhimmanci shine addu'a, ba wa mace ilimi, sannan a taimaka mata da sana'ar yi wadda za ta ƙarfafe ta, wadda za ta dinga ɗauke hankalinta daga duk wani tunani mara kyau.
Hajiya Mariya, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai da gaske.
Masu kallo, yadda ta kaya kenan a cikin shirin Taskar DCL, dandalin samar da mafita ga Arewa. A madadin Usman Ma'azu, Maimuna Hadi Ibrahim da kuma Nasir Abdullahi Umar, Salisu Ado Suleiman da na jagoranci akalar shirin nake mana fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.